يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu kallonmu da bibiyanmu ta gidan tibin Wisal Hausa TV, ina mana fatan alkhairi, ina mana sallamar musulunci da ta gabata, kuma ina roƙon Allah ya datar da mu ya zuwa ga abubuwan da yake son su kuma ya yarda da su. Karatunmu na ƙarshe-ƙarshe abin da muka yi shine mun ambaci hadisin nan shahararre wadda malamai suke masa laƙabi da hadisin Jibril alaihi salam. Mala'ika Jibrilu ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sifar mutum, ya tambaye shi menene musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa. Ya masa tambaya ta biyu, menene imani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa. Ya tambaye shi tambaya ta uku, menene ihsani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa ta hanyar ambato rukunnan ihsani guda biyu ko kuma guda ɗaya kamar yadda malamai suka yi sharhi. Musulunci ya ambaci rukunai biyar, imani ya ambaci rukunai shida, shi kuma ihsani ya ambaci rukuni ɗaya ko kuma ya ambaci rukuni biyu kamar yadda na ambaci saɓanin malamai. Sa'an nan ya kuma tambaye shi yaushe za a yi tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai san yaushe za a yi tashin kiyama ba. Haka kuma ya masa tambaya ta ƙarshe, tambaya ta biyar kenan, cewa to menene alamomin tashin alkiyama? A taƙaice mun ambaci wannan hadisin a matsayin matashiya wadda in an ce addini, kamar yadda shi hadisin Jibril ya yi bayani, waɗannan abubuwan da suka zo a cikin wannan hadisi ɗin, wato musulunci, imani, ihsani, waɗannan martabobi guda uku da ake da su, su ne ake kiransu maratibuddin. Kuma idan an ce wane malami ne, malamin addini ne, bi ma'ana malami ne da ya san musulunci da rukunansa sani mai zurfi, ya san kuma imani da rukunansa, ya san ihsani da rukunansa. Kenan dai addini ko ilimin addini shine ilimin sanin musulunci da imani da ihsani ta hanyar fahimta da sanin rukunansa da suka zo cikin hadisin da muka ambata, hadisin Jibril. Shi wannan darasin namu na yau ya keɓanci abubuwan da suka zama wajibi musulmi ya san su, wadda yakan yi aiki da su ne a cikin zuciyarsa, aƙidarsa ne, abubuwa na zuci, banda ayyukan gaɓɓai. Za mu yi magana a kansu a wasu darussa ɗin, wato kamar su sallah, kamar su alwala, kamar su azumi da sauran ibadu da ake yin su da gaɓɓai, za mu yi magana a kansu a wasu darussa. Hadisin da muka ambata ya ambaci muhimmai ko rukunai guda shida na imani, wadda su ne abubuwa na gaba-gaba da ya zama wajibi musulmi ya san su kuma ya ƙudurce su. Malamai sukan ba da ƙa'ida cewa duk abin da ya zama wajibi musulmi ya ƙudurce shi, ko ya zama wajibi musulmi ya aikata shi, ya ƙudurce shi da zuciyarsa, ko ya aikata shi da zuciya ko da gaɓɓai, akwai ayyukan zuci, to wannan abin wajibi ne musulmi ya sani. Kenan in wajibi ne ka ƙudurce, to wajibi ne ka san wannan abin ta yadda sanin nasa shi zai sa ka ƙudurce shi yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a ƙudurce. Haka kuma in aiki ne, duk abin da aka ce wajibi ne ka aikata, mu ɗauka sallah, to wajibi ne ka san hukunce-hukuncenta, ka karanta alkur'ani ka san hukunce-hukuncen sallah, ka karanta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ka san hukunce-hukuncen sallah, ka halarci karatuttukan maluma, ka ji bayani kan hukunce-hukuncen sallah don ka aikata ta kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni aikata ta. Shi yasa in sallah ne sai ka ji ana cewa siffar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, siffar alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka kuma ɓangaren aƙida da muke magana a kansa yau, duk abin da wajibi ne ka ƙudurce shi a zuciyanka, to wajibi ne ka san shi, karanta shi alkur'ani, ka karanta shi a hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bibi malamai ka tambaye su don ka aikata abin kamar yadda shari'a ta nemi ka aikata, ka ƙudurce kamar yadda shari'a ta nemi ka ƙudurce.
Kamar yadda na yi ishara ɗazu cewa hadisin Jibril ya ambaci rukunnan imani guda shida. Da ya ce masa menene imani, mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa akhbirni anil iman. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da amsa wa mala'ika Jibrilu ta hanyar ambato rukunnan imani guda shida. Menene imani? Sai ya ce imani shine ka yi imani da Allah, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da manzannin Allah, da ranan ƙarshe, da ƙaddara mai kyau da mummuna. Abubuwa guda shida, rukunai guda shida. Malamai sai suke kiran waɗannan a matsayin rukunnan imani ko ginshiƙan imani, usulul iman, tushen imani guda shida. Waɗannan an kira su ginshiƙan imani ko rukunnan imani saboda a kansu imani ya ginu. Lallai bawa Allah ya nemi ya yi imani da duk abin da ya zo daga Allah, ya zo kuma daga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da suka zo daga Allah, suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. To amma ginshiƙai a cikinsu, shika-shikai manya-manya su ne waɗannan guda shida ɗin. Menene dalili kan mu yi imani da duk abin da ya zo mana daga Allah, ya zo mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, bawa ya ce, wa qul amantu bima anzalallahu min kitab wa umirtu li'adila bainakum. Kuma ka ce na yi imani da abin da Allah ya saukar na littafi. Duk wani littafi da Allah ya saukar na yi imani da shi. Su ko littattafan da Allah ya saukar, mu jama'ar ko al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya saukar mana da Alƙur'ani. Allah ya saukar mana da Alƙur'ani. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mu yi imani da Alƙur'ani nan. Kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu yi imani cewa manzannin da suka zo kafin sa su ma Allah ya saukar musu da littafi don ya zama shiriya ga bayi. Mu yi imani da wannan. To shi littafin da aka ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko aka ba wa sauran annabawa, me suka kunsa ne? Sun ƙunshi abubuwa da yawa. Ta ɓangaren imani sun ƙunshi bayani akan ya imani da Allah yake kasancewa. Qur'ani yayi wannan bayani, sauran littattafa su ma sun yi bayani. Imani da littattafan Allah, Alƙur'ani yayi bayani. Imani da manzannin Allah, Alƙur'ani yayi bayani. Imani da annabawan Allah, kaddara mai kyau da mummuna, imani da ranar tashin alkiyama da kuma abubuwan da za su kasance tun daga kabari lokacin da bawa ya rasu har zuwa lokacin da zai samu kansa a aljanna, shi kuma dan wuta ya samu kansa a wuta, Allah ya kare mu. Duk Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi bayani. Haka kuma Allah ya fakar da wasu abubuwa, ya ɓoye wasu abubuwa, bai nuna maka su ka gansu da ido ba, amma ya nemi ka yi imani da su ka gaskata su. Duk abin da Alkur'ani ya ba da labarinsa, ko da baka gan shi ba, ka yi imani da shi. Mu ƙara aljanu, tabbas wasu halittu ne da Allah ya ɓoye su wa mutane, kuma ba sa cikin waɗancan rukunan imani guda shida da aka ambata, saboda waɗancan shidan su ne ginshiƙai, su ne asali, su ne tushe. To amma mumini yakan bari a zuciyarsa cewa duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari a kansa, haka kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ba da labari a kansa, ko da bai gan shi ba ya gaskata wannan labari. Don haka cewa akwai aljanu, akwai wasu halittun da baka gansu ba, su ma duka yi imani da wannan. Sai dai wannan gaskata wannan kasancewan ya zo a cikin Alkur'ani ko ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai ba su ɗauke shi suka sa shi cikin rukunnan imani ba, saboda hadisin Jibril da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi menene imani, sai ya ambata masa abubuwa guda shida. Kenan su ne ginshiƙai, su ne tushe, su suka fi muhimmanci. Duk da cewa wasu abubuwan da ba waɗannan ba, su ma in ambatansu ya zo a cikin Alkur'ani, ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana neman bawa ya yi imani wato da wannan kuma ya gaskata. Haka wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa yu'minu bi wa bima ji'tu bihi, a wata riwaya.
An umurce ni na yaƙi mutane har sai sun yi imani cewa ba wadda ya cancanci abauta masa sai Allah shi kaɗai. Idan suka yi haka sun zama muminai. An hana kuma musulmi ko mumini ya yaƙi ɗan uwansa mumini. Amma matuƙar suna kafirai, an nemi su shigo musulunci su yi imani. In sun yi haka sun tsira, in ba su yi haka ba sai a ce to za ku ƙanƙan da kanku wa addinin musulunci da daular musulunci da jagorancin musulunci, sai ya zama kun ba da jizya, sai a ƙyale ku, ba za a yaƙe ku ba, ku yi ta zama akan addinin da kuka yarda da shi. In sun yi wannan shikenan. Amma inda za su tayar da ƙayar baya wa musulunci, su ƙi imani da shi na farko, na biyu kuma su ƙi ƙanƙan da kansu wa dokokin musulunci da tsarinsa a daular musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an umurce ni da na yaƙi mutane, na yi faɗa da su. Yaushe zan daina yaƙansu? Har sai sun yi imani da Allah cewa shi ne ba wadda ya cancanci a bauta masa sai shi kaɗai. Shine kuma fassaran qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an umurce ni in yaƙi mutane, yaushe zan daina yaƙan su? Har sai sun yi imani da cewa babu wanda ya cancanci a masa bauta sai Allah shi kaɗai, haka kuma su yi imani da ni da duk abin da na zo da shi. Muhallu shahid, abin da ya sa na ambaci wannan hadisi din shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai sun yi imani da ni da kuma abin da na zo da shi. Tabbas idan muka nazarci Qur'ani, muka nazarci hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda su ne abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, saboda ya ce ala inni utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu, an ban Qur'ani da bayanin Qur'ani, an ban Qur'ani da bayanin Qur'ani, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin bayani ne na Qur'ani. Idan muka nazarci Qur'ani, muka nazarci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cewa sun zo da waɗannan rukunnan imani guda shidan, sun zo kuma da wasu abubuwan da ake neman mumini ya gaskata su waɗanda suka fita daga shida ɗin. Kina abubuwan da ake neman kai imani da su sun fi shida ɗin. Su waɗannan guda shidan su ne ginshiƙai, su ne rukunai, su suka fi muhimmanci, shi yasa ake kiransu arkanul iman ko usulul iman, a Hausa kuma a ce musu rukunnan imani ko ginshiƙan imani. Kenan su ne asali. Menene rukuni kuma? Tunda an ce arkanul iman, yawanci an fi kiransu da arkanul iman. Malamai sukan fassara rukuni da cewa shine ɓangaren abu mai muhimmanci, ɓangaren abu mai muhimmanci wadda idan aka cire shi ga wannan abin za a tawaya shi, zai zama ya samu tawaya kenan. Yanzu in muka ɗauka ɗaki, za mu ce ɗaki galiban yana da rukunai guda huɗu, yana da kusurwa, yana da ɓangarori masu muhimmanci guda huɗu: dungunsa na gabar, dungunsa na yamma, dungunsa na kudu, dungunsa na arewa. Waɗannan su ne ake ce musu wato rukunan ɗaki ko rukunin ɗaki. To shi ma imani yana da wasu ɓangarori masu muhimmanci wadda imaninka ba zai cika ba sai ka gaskata waɗannan ɓangarori ɗin, waɗanda su ne kuma waɗannan abubuwa guda shida wadda suka zo cikin hadisin da muka ambata: imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da manzannin Allah, imani da littattafan Allah, imani da ranan ƙarshe, imani da ƙaddara mai kyau da mummuna. Waɗannan abubuwa guda shida ɗin da ma duk abin da ya zo cikin Alƙur'ani ko cikin hadisi aka nemi bawa ya yi imani da shi, lallai shi ne abu na farko da ya zama wajibi a bayyana shi wa kowane musulmi ya sani, ya san kuma yaya ake yin imani da Allah, ya ake yin imani da mala'ikun Allah, ya ake yin imani da manzannin Allah, da littattafan Allah, da ranan ƙarshe, da ƙaddara mai kyau da mummuna. Yaya ake yin imani da wannan ɗaya bayan ɗaya? Wajibi musulmi ya san haka, sa'an nan kuma ya yi imani ɗin, saboda imanin aiki ne, aiki ne na zuci, gaskatawa da shakka baya shiga ciki, shine imani. A samu sakankancewa da gamsuwa da gaskatawa na 100%, saboda imani da Allah ko imani da duk abin da Allah ya nemi a yi imani da shi ba a buƙatar shakka cikin wannan imani ɗin. Ana so a samu sakankancewa na 100%.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Haƙiƙanin muminai kam su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzansa, sa'an nan ba su yi shakka ba. Shakka idan ya shiga yana ɓata imani. Kenan ana so ka gaskata, ka gamsu, ka sakankance cewa akwai Allah. Dangane da imani da Allah kenan, abubuwa guda huɗu su ne za mu ambata a matsayin wato rukunai ko ɓangarori na imani da Allah. Imani da Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɓangarori guda huɗu. Dole kafin a ce wane ya yi imani, kafin a ce baiwar Allah ta yi imani da Allah, sai ta yi imani da samuwar Allah. Na biyu, sai ka yi imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya cancanci a masa bauta. Shi ne abin da ake kiransa al'imanu bi uluhiyyatillah. Na farko al'imanu bi wujudillah. Na biyu al'imanu bi uluhiyyatillah wastihqaqihi lil ibada. Na uku, sai bawa ya yi imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi yake yin ayyukansa, ba wani wadda yake tarayya da shi cikin ayyukansa. Allah subhanahu wa ta'ala cikin aikin halitta ko mallakan halitta ko jujjuya lamuran halitta, halittoci masu girma ko kuma ƙanana, halittan sama ko halittan ƙuda, duk waɗannan abubuwan Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya yi su, ba wadda ya yi tarayya da su. Shine al'imanu bi rububiyyatillahi kenan. Sai kuma ɓangare na huɗu, al'imanu bi anna lillahi asma'an wa sifat ukhtussa biha la yumathiluhu aw yushabihuhu fiha ahadun min khalqihi. Waɗannan ɓangarori guda huɗu, idan mutum ya yi imani da su kamar yadda zan ƙara bayani, sai a ce wane ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma ya samu tawaya cikin ɗaya daga cikinsu, sai a ce imanin wane da Allah bai samu ba. Kamar yadda na ambata, na farko imani da samuwan Allah, akwai Allah. Wannan kuma ko dalilai da suke nuna akwai Allah suna da yawa. Akwai dalilai na ayoyi da hadisai, akwai kuma dalilai na kowace halitta tana nuna wadda ya aikata ta. Domin duk wani abin da ka gani ka san baya yin kansa, akwai wadda ya yi shi. Shine malamai suke kiransa dalilu al-khalq ala al-khaliq, wato kowane halitta yana nuna wadda ya aikata shi. Muƙaddara mutum ne ya shiga wajen dafa abinci sai ya samu abinci a dafe. Ba zai taɓa zuwa masa a ƙwaƙwalwansa cewa wannan abincin shi ya harhaɗa kansa, ya sana'anta kansa har ya zama dafaffe ba. Haka idan bawa ya ga sama ko ya ga ƙasa ko ya ga mutum ko ya ga tsuntsu ko ya ga tsutsa ko ya ga ƙwaro ko ya ga da yadda halittun nan suke, an kyautata halittansu, kowace halitta tana nuna akwai wadda ya yi ta ɗin. To haka kuma akwai dalilul his wal mushahada, suna kama kuma da dalilu al-khalq ala al-khaliq. Kenan abubuwan da muke gani, abubuwan da nuhissuha muke ganin su da idonmu ko mu ji kamshin su ko mu ɗanɗane su, suna nuna akwai wanda ya yi ko wanda ya yi su, ba su suka yi kansu ba. Don haka mutum da dukkan halitta mun sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci waɗannan. Don haka a imaninka da Allah sai ka yarda cewa duk da cewa Allah ya fakar da kansa, Allah bai bayyana kansa wa mutane su gan shi a nan duniya ba, amma kuma kowane mumini ya yi imani cewa akwai shi. Sabida kowane mumini ya ga kansa, ya ga halittun Allah, ya ga sama, ya ga ƙasa, ya ga. Don haka sai ya yi imani cewa waɗannan halittun ba su suka yi kansu ba, suna da wadda ya yi su, suna da wadda ya yi su. Kamar yadda in ka ga yaro ba za ka ce wannan yaron shi ya haifi kansa ba, to haka kuma in ka ga halittan sama, ka ga yaro, ka ga babba, ka ga dukkan halittun Allah, za su nuna maka cewa akwai wadda ya halicce su ɗin. To a taƙaice wannan da dangane da ɓangare na farko kenan. Kowane mumini sai ya yi imani, ko kowane musulmi ana neman cikin imaninsa da Allah ya yi imani da samuwan Allah subhanahu wa ta'ala.
Imani da samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma kusan yawancin mutane, ba ma muminai ba, har ma da kafirai, kusan kowa ya tabbatar da haka. A bihi, ya tabbatar, ya gamsu, ya yarda cewa abubuwa ba sa yin kansu, dole akwai wadda ya aikata su, ya sana'anta su. Sai ɓangare na biyu, wadda a nan ake bambancewa tsakanin mumini da wadda ba mumini ba, shine ka yi imani cewa shi wannan wadda ya halitta ɗin, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci kowa da komi, shi kaɗai ya cancanci a masa bauta. Ayyukan da ake neman bawa ya yi su Allah shi kaɗai, na ibada ya yi su Allah shi kaɗai. Sallah da za ka yi, ka nufi Allah, kada ka yi don mutane su yaba ko su ce wani abu cewa kai mai kyautar sallah ne. A'a, ba za ka nufi haka. Azumi haka, duk abun da za ka yi na bauta ana so ka nufi Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai da wannan bauta ɗin. To a nan shine aka samu wasu suka yi imani da cewa wa Allah kawai za a bautawa, wasu kuma suke tara Allah ɗin da halittunsa, sai ya zama sun nufi wato Allah da wata bautansu, sun kuma nufi wata halittar Allah ɗin da wannan bautar. Kenan sun tara Allah da wannan abin da ake kiransa shirka. Sun tara Allah da wannan halittar cikin wannan bautar, ko kuma a'a, su yi bauta ga wani Allah, ya zama kenan su yi wani abu zuwa ga wani Allah kai tsaye, ba su ma nufi Allah ɗin ba. Kamar yadda ta gefe guda kuma akan samu muminai wadda su kuma abin da suke yi shine duk abin da yake bauta ba sa yin sa ga wani Allah sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da zai umarci bayansa cewa su bauta masa, sai ya yi ishara zuwa ga mas'ala ta farko da na ambata, shine wadda ya samar da kai to ga shi za ka bauta, don shi ɗaya cancanci a masa bauta. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kaga sai Allah yake cewa ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wadda ya halicce ku. Duk wanda bai halitta ba to bai cancanci ka masa bauta ba. Don haka a wadda zaka bautawa kadai shine Allah subhanahu wataala, saboda shine ya cancanci bauta, waninsa kuma bai cancanci a masa bauta ba. Don haka a imaninka da Allah sai ka yi imani a zuciyanka, ka ƙudurce kuma 100% ba ka shakka kan haka cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne ya cancanci a masa bauta. To sai kuma ɓangare na uku shine al'imanu bi anna lillahi af'alan ikhtassa biha aw ikhtussa biha la yusharikuhu fi fi'liha ahadun min khalqihi. Allah cikin halittan sama, cikin halittan ƙasa, cikin halittan dukkan halittunsa da duk ayyukansa, jujjuya al'amura da yake yi da kuma mallakan halittansa, duk waɗannan ayyuka ne da Allah shi kaɗai yake yi, ba wanda yake tarayya da shi cikinsu. Wannan shine ake kiransa tauhidul rububiyya, wato tauhidullah au al'ima, kaɗaita Allah cikin ayyukansa, tauhidullah fi af'alihi, tauhidullahi fi af'alihi. Sai kuma ɓangare na huɗu wadda ake neman bawa ya yi imani da shi shine cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye masu kyau da kuma sifofi maɗaukaka wadda ba wani daga cikin halittansa da yake kamanceceniya da shi cikin waɗannan sifofin. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai ilimi wadda iliminsa kuma ga komi ne, ya san komi. Shi ne mai ƙudura, mai iko, wadda ikonsa Allah yana da iko akan komi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allaha alimun bi dhati sudur, sai ya ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir, sai ya ce inna Allaha bi kulli shay'in alim. Ba wani abu face Allah subhanahu wa ta'ala ya san shi, ba wani abu face Allah yana da iko a kansa. Yana da sifofi da yawa, wannan na ba da misali ne daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. To ana neman bawa ya yi imani cewa babu wani daga cikin halitta wadda yake da irin wannan sifa. Wane ne daga cikin halitta da zaka ce ya san komi?
Akwai wadda ke kamanceceniya da Allah cikin haka? Abadan. Babu wani wadda zaka ce yana tarayya da Allah wajen kasancewan ya san komi ko yana da iko akan komi. Kusan a wannan darasin mun yi bayani akan yaya imani da Allah yake kasancewa, kuma dole ne kowane musulmi ko kowace musulma ta san haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.